Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani fashin baƙi da nake so in yi game da masu ciwon HIV. Akwai wasu patients da muka samu wanda suna da an gaya musu wannan ciwon, abin mamaki wai mutum sai ya ce shi gaba ɗaya ya yi give up, kawai ya zauna yana jiran lokaci ne. Mun samu irin waɗannan patient. Don Allah ‘yan uwa, ina jan hankalinku, kada ku kashe kawunanku lokacin mutuwanku bai yi ba. Kada ku kashe kawunanku lokacin mutuwanku bai yi ba. Ma'ana, na farko ku ƙi shan magani kowane ɓangare ne. Ina da'awan cewa idan kana da HIV, maganin Bature yana da matuƙar tasiri wajen gina maka garkuwar jiki da dawo da martaban lafiyanka. Ko da bai maida kai negative ba, za a samu cigaba a cikin gangan jikinka. To don haka idan sannan a daina yaudaranku cewa idan kuna ta shan maganin asibiti har abada ba za a warke ba, a'a, cigaba yana zuwa, cigaba yana zuwa. Kamar irin yanda yanzu muka ɗauko muna samun nasara a kai ana warkewa, sannan muna ba da magani, muna ba da magani, duk gwajin da za a yi a shirye muke. Sannan kuma ba za mu sauke ka daga maganinka na asibiti ba har sai an tabbatar da duk screening ɗin da ya kamata a yi maka an gani babu, sannan za mu sauke ka. Duk da su a wancan ɓangaren ba sa yadda. To don haka a jan hankalin da nake so, akwai wasu ba sa amfani da maganin asibiti na HIV saboda wai an ce musu idan suna shan wannan maganin har abada ko da za su sha ko da zuwa gaba ba za su warke ba, sai su kashe kawunansu. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma Allah zai iya tuhumar ka ma. Domin Allah zai iya tuhumar ka akan lafiyanka, kana da daman da za ka je ka nemi lafiya kuma baka nema ba, sai ka ce ka zauna haka. Wallahi cutar da kawunanku kuke yi, ba daidai ba ne. Za ku iya neman magani ta hanyoyin da suka kamata. Sannan ina jan hankali ga wanda za a ba su magani kuma suna kan maganin, irin yawanci masu tallan magunguna na cewa ga maganin HIV, sannan in kuna shan maganin asibiti ku daina, ba daidai ba ne. Idan har maganin shi da gaske yake, ya sa ka ka zama cewa duk gwajin da ya kamata non reactive, in ma laser screening za a yi, duk wani screening da za a yi, to wannan sai ya sauke ka daga magani. Amma haka kawai mutum ya ce dan zai baka magani sai ka sha ba maganin ka, kar ya yaudare ka, domin sai an tabbatar ka riƙe lafiyan tukunna. Duk da a ɓangaren asibiti muna da da yawa su suna ganin har abada ba a warkewa, amma kai da kake da wannan tunanin ka tsaya guri ɗaya ne, ba ka bincike ne. Saboda yawanci likitocinmu ina challenging ɗinsu cewa copy and paste ne kawai, ku ba abin da za ku creating da kanku, ba binciken da za ku yi, kuna nan a guri ɗaya. Addininka ya baka cewa ba cutar da bata da magani, sai dai kawai in ilimi bai cin mata ba. Kuma ni ina ganin cewa ko a asibitin ma zuwa gaba kaɗan, nan da shekara 2, 3, za ma a bayyana maganinta. Wannan wani bincike ne na yi, amma in na gama haɗa binciken zan zo muku da result insha Allahu. Saboda an kai ga matakin da za a iya aure tsakanin mai HIV da mara HIV kuma ba za a kamu ba. Wannan ilimi ne, ka ga cigaba ne ya zo. An kai ga uwa tana da shi za ta haifi yaro ba yi da shi. So an kai ga matakin da cigaba fiye da yanda kuke tunani a kai. Ana iya maida kai ma zero viral load gaba ɗaya ma. Non transmittable, a ce ma ba za ma ka iya yaɗa wannan cutan ba, duka an kai ga wa'innan matakin. So don haka mai wannan ciwo, ina gaya ma cigaban da ake samu a kan wannan matsalar. Don haka ciwonka ba ciwon mutuwa ba ne, ciwonka ba ciwon damuwa ba ne, kai sai dai in kai ka sa wa kanka damuwa sannan ka kashe kanka. Ku cigaba da bibiyan mu, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Ga nambar wayan mu: 07062705214, ma'ana 07062705214. Ga ta nan kuma a profile ɗinmu, za ku iya mana chatting ta WhatsApp, sannan duk inda kuke za mu iya aika muku magani. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A waɗanda suka yi ta neman mu ba su same mu ba, mun samu matsala da email ɗinmu, an yi hacking ne kwana 2, amma Allah ya sa mun dawo da shi a yau 23 ga wannan wata na tara 2014. Jama'a, a yi haƙuri ga wanda suka yi ta kiran mu, sun yi ta message ba mu amsa musu ba, to matsala aka samu, amma yanzu insha Allahu an warware ta. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku yi magana insha Allahu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.